Za ki ga duk waɗanda ke labarin, na ga wani daga kudu ya rubutu wanda bai ma taɓa zuwa Zamfara ba. So mutane ba za su fahimta ba. Ya za a ce yau sarki mai daraja ta ɗaya ko shugaban sarakunan jihar Zamfara a ce bai da motar shiga? Ta yaya kake son ya yi aiki? Sannan kuma sarakunan nan, ko mun so ko mun ki, duk yadda za mu yi harkar tsaro sai mun yi unhwani da su domin kawo ƙarshen wannan matsalar. Mutanen masu ta'addancin nan suna ƙarƙashin sarakuna ne, yawancinsu a local government da sauran emirate suke. Sannan kuma uwayen yawancin 'yan ta'addan nan sarakunan nan sun san su, kuma wasu sarakunan nan suna ana jin maganar su. Saboda haka duk yadda ba a tunani, a yau za ka ga cewa in an kira mitin na sarakuna, yana da wahala ki ga sun haɗu da kansu. Ba su zuwa saboda ba su da abun hawa. Kusan shekara kusan nawa rabonsu da abun hawa, ba a ba su motocin. Ta ya kake son sarki shi aiki? In kana son mutum ya taimake ka ga aikin da aka son ka samu ci gaba gare shi, to kai ma sai ka taimake shi. Akwai lokacin da muka kirawo mitin na sarakuna, chairman na sarakunan jihar Zamfara, sarkin Zamfara Anka, ya taso daga Anka zuwa Zamfara. Motar shi ta kasa, sai da ya shigo mota haya ya zo, wanda abun bakin ciki ne wanda bai kamata a ce an basu kan wannan ba. Kuma da ba su da abun yi, ba a biyan su albashi, ba inda suke samun source na kuɗi, babu shi. To amma muka mayar musu da albashin su, muka tabbatar da kowace masarauta kuma a tabbatar da tana unhwani da waɗannan sarakuna kuma tana aiki tare da su gwiwa da gwiwa. Sannan muka tabbatar masarautu cewa su tabbatar da duk abun da ya samu to su taso su to su faɗa ma gwamnati. Saboda haka to tunda ana samun wannan, to mi ya dace? To sarakuna su kuma a kyautata musu. Ya za ka kyautata ma sarki? Ka samo mai hanyar da zai iya sadar da kowane irin saƙo ne zuwa ga gwamnati. Na ɗaya, ka tabbatar da albashin shi yana zuwa bisa kan kari. Na biyu, ka tabbatar da cewa ana iya samun shi kowane lokaci. Na uku, ka tabbatar da cewa yana ba gwamnati goyon baya na ƙuduroranta domin cimma ƙarshen matsalolin da ke faruwa. Ya za ka yi ka cimma wa'annan? Sarkin nan yaya yake isowa? Yaya yake? Yawancinsu kamar na faɗa miki ba su da motocin hawa. Shekara 7 ko in ce 8 da waccan gwamnati ta yi, babu sarkin da aka sai ma mota, babu. Saboda haka ni ga yanzu ya za a yi in samu musu sauƙi. Su manyan sarakuna su 17 muka san musu wa'annan Cadillac ɗin guda 17, wanda na ga ana ta ƙarya ana cewa guda 230. To duka motocin na wa'yan ga manyan sarakuna su 17 ne. Kuma sai da mun ka tabbatar da mun tace, mun tabbatar da duk wani sarki wanda za a ba motar na sarki ne wanda mun tabbatar da amincin shi, mun tabbatar da yana da lahiya, kuma ya rantsuwa da Alkur'ani bai tare da 'yan ta'adda, bai hulɗa da su, bai jin daɗin abin da suke yi. Kamar yadda na faɗi, na sha faɗa ma duniya cewa wannan dalilin yin wannan saboda mun san da akwai waɗanda suna cikin wannan hidima, amma mu mun ce to shikenan, kowa ya yi irin rantsuwar da ni. Kuma na sha faɗa, na ce tun daga Ali Gusau har ƙasa, duk wanda ya san da bai cikin wagga hidima ya yi rantsuwa irin wadda ni na bai jin daɗin abin da ke faruwa a Zamfara, bai da hannu da abin da ke faruwa a Zamfara, bai san masu yin wannan aiki ba a Zamfara, sannan kuma bai haɗa kai da su ana cutar da al'umma. Wagga rantsuwa guda huɗu ta ni gaban bainar al'umma, kuma ni ce kowa ya yi ta, wanda shi a ainihin harkon haɗana da tsohon mataimaki na tun sadda ni yi ta, ni ce ya yaƙi, mahaihin shi ya ƙi, an ka hana duk wani wanda ke da hannu da shi ya ƙi, duk waɗanda ke ji suna kuri suna ƙarya, dukkansu babu wanda ya wa rantsuwa har bisa ga yau. Kuma har gobe yana challenging ɗinsu su yi wa rantsuwa guda huɗu da ne bayyana al'umma kahin al'umma su yarda da su. Ba wai su ɗaya ba, duk wasu 'yan arewa da ake tunani a Sokoto, a Kaduna, a duk wata ƙasa ta arewa, ina son duk shugabanninsu su hito su yi irin rantsuwar da ni akan wannan. Idan sun yi, sun barantar da kansu ga al'umma, sannan kuma shi ya nuna cewa ana iya kowace mu'amala da su. Amma duk wanda bai yi wa rantsuwar ba, to kenan ko dai yana jin daɗin abin da ke faruwa, ko kuma da hannun shi ake yin abin da ake yi, ko ya san waɗanda ke yin wannan abun, ko kuma shi ke sa ana waɗannan abun.